Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa. Wannan shiri yana zuwa muku duk ranar Talata da daddare daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 2, birnin Kano. Wannan kuma shine shirinmu kashi na 59 a yau 2 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala atammanil akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa tana aiki a Saudiya, sai aka hana ta kuɗinta kimanin naira 1,150,000 inda take aikin kenan. So sai ta yanke shawara ta ce idan sun ajiye kuɗi za ta dinga ɗauka a hankali a hankali har ta tara wannan kuɗin da ake binta. Shi ne take tambaya tana da laifi a wajen Allah. Sannan kuma na biyu take cewa matar da take aiki a gidan ba ta da aure, wai tana kawo maza gidan amma yaranta ba su sani ba. So shi ne take cewa ranar ma dai ta ce ta rufe wata ƙofa yaran. So shi ne take tambaya in ta yi hakan ta yi laifi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lokacin da wani ya ci hakkinka, ya riƙe maka hakkinka, to sai ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓar maka hakkinka, sannan kuma ka nemi shi ma ya baka hakkinka. Amma kai bai halatta ka ci hakkinsa ta hanyar zalunci ko ta hanyar sata ba. Yanzu wannan abin da kika yi, in kin yi sunansa kin yi sata. So bai kamata ki ba, haramun ne kuma akwai laifi. Ki bar wa Allah, ki ta bin su biya ki, amma kar su miki sata, kar ki musu sata. In kin musu sata zai sawo su kama ki su ɗaure ki ko su koro ki gida ma. Abu na biyu, wancan kuma hana ɓarna ne kika yi, hana ɓarna ne kika yi. Don haka kin ga ana yin abu ba daidai ba kuma kika toshe aikata wannan ɓarna, wannan ba laifi kika yi ba, daidai kika yi. Allah ya baki lada. Na'am.
No, ta rufe ƙofar ne saboda 'ya'yanta kar su ga waɗannan
Eh, shine ai ta hana ɓarna, sai ta rufe ta hana ka a gani. Yawwa.
So wai rufa mata asirin da take ba laifi?
A'a, okay, ba rufe ƙofa ta yi don saboda kada 'ya'yanta su gani ba?
A'a, ta rufe ƙofa ne saboda yaran kar su ga mamarsu tana kawo maza. So tana rufa mata asiri kenan.
A bai kamata ba. Bai kamata ba, bai kamata ba. Ai dan in dai da yadda za su yi, kamar in manya ne za su iya gani su yi magana, to gwanda ta bari su gani su yi magana, shi ya fi alheri da akan a rufa mata asiri tana aikata ɓarna. Irin wannan ai asirinta ya kamata a tona, bai kamata a ƙyale ta ba. Allah ya shiryar da su, Allah ya gyara halin su, Allah ya shiryar da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙasar da take lokutansu sun bambanta da na Najeriya. Su biyu ne dai a wajen mijinsu, ɗaya tana Najeriya, ita wacce take tambaya tana ƙasar waje. So ta ce idan ta kira shi a waya yana tare da matarsa a cikin gida sai ya ƙi ɗauka. So saboda dare ne mostly sanda ita take tashi sanda za ta kira a nan. Ta ce ko da emergency ne ya kama matan kiran, ma'ana kira na gaggawa, baya ɗauka. Akwai lokacin da sai da ta kira wata ma a wayar ta ce ta haɗa ta da mijinta, da ya ji kuma ita ne ma sai ya ƙi karɓar wayar. Shi ne take tambaya hakan da ake ana mata daidai, ya kamata a mu'amalance?
Na farko ita ma tana yin ba daidai ba, shi ma yana yin ba daidai ba. Ita ta daina kiransa a lokacin da yake lokacin hutunsa, lokacin baccinsa da yake tare da iyalinsa. Dan mata suna da irin wannan fitintunin su ma irin nasu. Ki daina kiransa lokacin da yake tare da matarsa, lokacin hutunsa, lokacin baccinsa, lokacin hakkin iyalinsa. Sai dai idan kira ne na larura, na dole, na rashin lafiya, na uzuri, wannan kuma kowa ya riga sani. Shi kuma idan bai ɗauka ba sai a masa text, sai a ce larura ce ta kaza.
A tura masa da text, ba sai ya an kira shi ba, sai a masa text message, sai a nuna masa cewa gashi matsala ce ta sa ake kiransa. Wannan shine abin da ya kamata ta yi, saboda kada ta shiga hakkin 'yar uwarta, kamar yadda ita ba za ta ji daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba. Abu na uku, idan garin Allah ya waye sai ta kira shi, sai ta yi masa bayanin wannan abin da yake mata, cewa ba ta jin daɗi, kuma ya ba ta shawara ya kamata ta yi in tana so ta yi magana da shi kira na gaggawa. Shi sai ba ta tsarin da za ta rayu a kai, ba ita ne za ta ƙirƙiri sai ga yanda take so ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan ta kwanta bacci takan yi mafarki ana alaƙa da ita maza daban-daban. So wani lokacin ma ta ce wanda ta gani a ƙarshe a dare ko da a waya ne shi take mafarkin yana alaƙa da ita. So takan yi istighfari, ta ce tana yin azkar kafin ta kwanta. Sannan ta ce wai tana son kuɗi gaskiya. To wai har mafarki take ga ta ta je wajen boka ana shirye-shirye a nuna mata yadda za a yi ta samu kuɗi. To shine take neman malam ya ba ta shawara da kuma addu'a.
Na farko dai, duk macen da take yawan mafarkin ana saduwa da ita akai-akai, shaiɗanu ne, aljanu ne. Ko da kina yin addu'a, wataƙila addu'ar ba daidai kike yi ba, ko kina yi cikin gaggawa, ko kuma kina yin ta ba ma ta tsarin sunna ba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, idan za a kwanta bacci a ƙul huwallahu ƙafa uku, falaki ƙafa uku, nasi ƙafa uku, a hura sai a shafa a jiki gabaki ɗaya, ta ko'ina da ko'ina inda mutum ya samu dama sai ya shafa. Sannan ki karanta ayatul kursiyu. Manzo Allah ya ce duk wanda yake karanta ayatul kursiyu da aka mai ɗan gadi na musamman yana gadinsa idan ya karanta ayatul kursiyu zai kwanta bacci. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, shi ma ana yi idan za a kwanta bacci. Sannan ki rinƙa haɗawa da alwala, in za ki kwanta ki rinƙa kwanciya da alwala. In Allah ya sa da kika kula da waɗannan, za ki daina waɗannan mugan mafarkai. Mafarkai ne na banza waɗanda ba su da amfani duka, da na neman kuɗin da kuma shi wannan wanda ke mafarki ana saduwa da ke. Allah ya yi miki, Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana tare da wani wanda ba musulmi ba, kullum idan ya zo wajen shi, ya zo ɗakinsa yana masa sallama. Idan bai amsa ba wai sai wanda ba musulmin ba ya ta jin haushi yana. Sannan kuma idan aka ce aka faɗi sunan Annabi shi ma dai yana cewa sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ce yayi yayi da shi ya musulunta ya ƙi, shi ne ke tambaya wai ya dace ya ci gaba da yi masa sallamar?
To, na farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ƙa'ida: idza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum, muttafaqun alaihi. Idan Ahlul kitabi, yahudu ko nasara, suka yi muku sallama, to ku ce musu wa alaikum. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam wattaruhum ila adyaqihi. Haka Annabi ya ce, kar ku yadda ku fara wa Yahudu da Nasara sallama, kar ku fara yi wa Yahudu da Nasara sallama. Musulmi baya fara yi wa Kirista ko ya fara wani Banasare ko ba Yahudi ko wani kafiri ko wani arne, ba a fara mai sallama. Sannan manzo Allah ya ce in ana tafiya a hanya to a mai da su gefen hanya. Wannan idan ana aiki da gwamnatin musulunci kenan a shari'a. To wannan shine ƙa'idojin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kafa mana. Wancan hadisi na Bukhari da Muslim ya nuna mana in sun mana sallama to ga abin da za mu amsa musu, wa alaikum. Ana amsa musu a ce wa alaikum. Hadisi na biyu shi kuma kar mu yadda mu fare su da sallama, kan mu fara yi musu sallama. In mun haɗu da su kar mu sallama, sai dai mu ce barkan ku dai, kuna lafiya. To sai malamai suka yi sharhi da bayani cewa akwai riwayar da ta zo cewa idan ba Yahude ko ba Nasare ko wani kafiri ya zo ya maka sallama wacce take ba cikakkiyar sallama ba, to shine za ka ce masa alaika, alaika ko wa alaika, ko in su da yawa ne wa alaikum, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ya yi bayani. Abu na biyu, idan ya maka sallama lafiyayyar sallama, assalamu alaikum normal, ka ji ta ta fito sosai, to ya halatta ka ce da shi wa alaikum salam.
Wa alaikum salam ko alaikumus salam. Suka ce saboda Allah yana cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da gaisuwa, to ku mai da irin abin da aka muku gaisuwa ko wanda ya fi shi. So suka ce a nan ayar bata ce ku mai da ga iya musulmi kaɗai ba, banda mushrikai ko kafirai ba. Da haka da wannan aya da yawa malamai suka ce ya halatta idan sun maka sallama ka mai da musu sallama. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin ba laifi a maida musu sallamar, musamman ana zaman lafiya kuma akwai maslaha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana daga cikin masu wannan fatawa, Allah ya masa rahama. Da haka za a iya maida musu sallama. In ya maka sallama sai ka ce wa alaika ko wa alaikum ko wa alaikumus salam idan ya maka sallama lafiyayyen sallama, ko alaikas salam. Wannan shine abin da malamai suka ba da fatawa, Allah ya musu rahama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun kai wata 3 da saurayinta suna soyayya, amma yana da saurin fushi, gashi ba yarda da laifinsa. Ko da ya bata mata rai sai dai ita ta bashi haƙuri. Ta ce ɗalibi ne a wata jami'a ta musulunci yanzu haka. Ta ce kuma wani lokutan yana mata zantukan banza. Idan ta masa magana ta ce babu kyau, sai ya ce mata wai kaɗaici ne da kuma rashin aure yake damun shi. Ta ce ta rasa yadda za ta yi da shi kwata-kwata, baya jin kunya faɗa mata maganganu na batsa, balle ya ji tsoron Allah. Ta ce idan ta ce ta daina sai ya ce wallahi wai son ta, idan ta ce ya daina sai ya ce son ta yake yi sosai. Shine ta ce don Allah malam ya ba ta shawara ya za ta yi da shi.
Shawara a nan shine, na farko dai duk mijin da zaki aura ki tabbatar ki auri mai haƙuri, ki auri mai iya jure miki, ki auri wadda ko da kin ɓata masa rai zai iya daurewa ya miki afuwa. Amma wanda tun baki aure shi ba yake ta faɗa, yake ta fushi, yake ta bala'i, yake ta balahira, to alamu yana nuna in ya aure ki ma halinsa ne zai miki azaba kuma zaki sha wahala a hannunsa. Alamu yana nuna haka. Dan haka ko dai ya daina a ci gaba da mu'amalan nan da shi, ko kuma in bai daina ba to ki san fa wa zaki aura. Ki san zaki je ki auri yaji ne da tattasai ko kuma citta. Zai ta gasa ki, zai ta miki azaba kuma ba zai iya yi miki haƙuri ba. Yanzu ma da yake farauto ki, yake neman ki, yana son ki zai aure ki, baya iya miki haƙuri, ballantana kin riga kin shiga gidansa kuma. Ai sai abin da Allah ya yi. Za ki gamu da baƙin ciki ne da ɓacin rai gaskiya in dai kika kuskura kika aure shi yana da wannan halin. Abu na biyu, ina ba wa 'yan mata shawara. Duk namijin da ya zo neman ki yake nema ya koya miki ɓarna, ya lalata miki tarbiyyar da iyayenki suka miki, kuma yake miki maganganu na batsa na haram, to a hana shi kuma a yi masa bayani ƙarara ya gane cewa wannan abun haramun yake yi, kuma a koya masa idan bai sani ba cewa wannan abun zai cire wa auren albarka. Kuma abun tausayi a ce wannan yana karatu a wata jami'a daga cikin jami'o'in musulunci, kuma matar da zai aura tana masa nasiha ya gyara amma bai gyara ba. Kuma a ce wai in kin masa magana zai ce wai soyayya ce. To wace irin soyayya ce da zai saɓa wa Allah ya so ki? Ke wace irin mata ne? Ke wace irin yarinya ne? Ya saɓa wa ubangijinsa kuma ya so ki? Ya saɓa wa Allah ya so ki? Kina ga soyayya za ta yi albarka? Ki daina sauraron sa, da ya fara yi miki waɗannan maganganun ki blocking ɗinsa, ki rufe shi kurin. Tunda ya damu da ke nan za ki gane yana son ki da gaske ɗin. Zai ta bi, ya ta bi, ya ta bi. To a nan za ki gane. In ya daɗa dawowa sai ki ce abin da ya sa na yi blocking ɗinka saboda wannan maganganu da kike gaya min na fasikanci ba daidai ba ne, kuskure ne. To in yana son ki da gaske zai dawo, in kuma ba da gaske yake ba ƙarya yake, to zai fushi ya tafi. Babu wani damuwa don ya fushi ya tafi, daman fasiki ne, yana aikata fasikanci ne. Lallai ki hana shi, kuma lallai kar ki goyi bayan wannan abun, kuma kar ki yadda ku ci gaba da rayuwa da saɓon Allah. Ina jiye miki tsoron in kun ci gaba da mu'amala da shi a haka, Allah zai iya cire muku albarka a cikin auren ku, zo ku auri 'ya'yan da za su zama muku masifa a rayuwarku. Allah ya kiyaye. Allah kare. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa don Allah a taimaka mishi, take cewa a taimaka mata da shawara. Mijinta baya ba ta haƙƙin aure tsawon shekara 5 ta ce, kuma ta ce ya sauwaƙe mata yaƙi. Idan ta sanar da iyayenta sai su ce wai ta yi haƙuri ta ci gaba da addu'a. Ta ce musu akwai hatsari a cikin zaman da take yi. Ta ce da an haihu da shi, in dai aka yi ciki, Shikenan zai ƙaurace mata, ba za ta ƙara ganin shi ba, ba zai dinga kusantar ta ba kwata-kwata. Shi ne ta ce don Allah a ba ta shawara ya za ta yi.
Shawara a nan ita ce, su kullum iyaye suna ba wa mace haƙuri don kada ta kashe aure ta zo ta zauna musu a gida. Abu na biyu, kar ya zama aibu a gare su a ce auren 'yarsu ya mutu. Abu na uku kuma wataƙila akwai tunanin kada a zo a ɗora musu nauyi. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da wasu iyaye suke cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Abu na biyu, yana da kyau a yi haƙuri idan akwai hanyar gyara. Ni ma ina goyon bayan a yi haƙuri ɗin idan akwai hanyar gyara. Ya gyara, ya daina abubuwan da yake yi. Kuma su iyayen da suka ce su yi haƙuri, ki yi haƙuri, su kira shi su masa faɗa. Ba wai ke a ce ki haƙuri shi kuma a bar shi ya ta aikata ɓarnar da yake yi ba. Da wannan zalunci ne kuma wannan ɓarna ce. To su iyayen sai su kira shi su masa faɗa. A ba shi lokaci a gani. In ya gyara alhamdulillah, in bai gyara ba ki auna ki duba ki gani da zamanki a cikin wannan ƙasƙanci da damuwa da kuma fitanki daga gidan. Ki je ki sake sabon aure, wanne ne zai fi miki alheri kuma wanne ne zai fi miki sauƙi. Haka idan kin nemi ya sauwaƙe miki akan wannan hali nasa, mummunan hali, baki saɓa wa Allah ba kuma ki dage ya sauwaƙe miki, Allah ya baki wani miji ba shi ba. Idan ku kina ganin in kin rabu da shi za ki cutu, 'ya'yanki za su cutu, kuma za ki tozarta ko za ki wulaƙanta, to ki ci gaba da haƙurin kina addu'a har Allah ya kawo miki mafita zuwa wani lokaci. Amma dai zama ƙarƙashin irin wannan mutumi wanda yake cike da zalunci, in mace ta nemi a sauƙe mata bata saɓa wa Allah ba. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da mata biyu, ya ce sun yi soyayya da amaryar, yana tunanin ma ya san halinta, amma sai da suka yi aure sai ya fahimci ina ashe bai ma san halinta ba, tana da tsananin kishi ta yadda ta ƙi ta yi alaƙa da uwar gidansa gaba ɗaya. Idan ya mata magana sai ta ce fuska biyu ce ai da ita. A gaban shi sai ta yi mai faran-faran, amma a bayan idon shi sai ta murtuke mata. Duk yadda za ta yi, duk yadda zai yi haɗa kansu, wallahi ya ce yarinyar nan fa ta tirje. Ya ce idan kuma suna biki a gidansu sai ta kai 11 ba ta dawo ba. Idan ya yi magana wai iyayenta sai su ce wai ai zamani ne ya canza, yanzu biki na dare ne, na dare ne fa. Ya ce kuma shi yana da doka a gidansa ba a wuce magariba in dai ba da lalura ba. Idan ya mata magana akan alaƙarsa da matar tasa da waccan ɗin da ya ƙi, sai ta ce wai kukan daɗi yake, ai ba faɗa suke ba. Shi ne ya ce don Allah a ba shi shawara.
To waɗannan bayanai dai da ta kawo, shawara ita ce a nan duk abin da ya shafe shi da matarsa can yake ba ruwanki da shi. Yawwa, duk abin da yake shi da matarsa na can take na saɓon Allah na shiga hakkin aure ke bai shafe ki ba. Ki je ki mai da hankali akan naki hakkin ke.
Mijin ne yake tambaya ai ba.
Ok, mijin ne ba matar ce take tambaya ba?
Eh, mijin ne yake tambaya.
Eh to, a'a, to ya mijin yake tambaya akan haka?
Matansa biyu, so ita ɗayar wacce yake tunanin ya san halinta da ya aure ta sai ya zama ta ƙi ta haɗa kai da
To shine mai rauni ai malam.
Eh.
Shine mai rauni, na fahimta. Shine mai rauni, ga wuƙa da nama a hannunka. Duk wanda aka bashi wuƙa aka bashi nama ba sai danna mata ba. Ƙwarai da gaske. Tunda ta ƙi ta bi, ba ta bin dokar Allah, ba ta bin dokar ka, me amfaninta? Tunda ba za a yi mata nasiha ta bi ba kuma iyayenta suna goyon bayanta akan abin da take na rashin gaskiya, ka sallame ta kawai. Kana da rauni ne, Allah ya shirya ka, Allah kuma ya baka ikon gyarawa. Idan ka ga za ka iya jure wannan ƙasƙancin sai ka ci gaba da rayuwa da ita a haka. Amma in ba haka ba, ko ta gyara ko ka sallame ta, ko ta gyara ko ka sallame ta, shine kawai. In ba haka ba zai affecting rayuwarka da ita da kuma 'ya'yanku. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa suna soyayya da budurwarsa har wani abu ya shiga tsakaninsu, ya ce dai ba su aikata zina ba, amma dai sun yi lalata sosai yadda ya kamata. Ya ce to ya yi nadama har tashin dare yake yana roƙon Allah, Allah ya yafe masa. Ya ce kuma yana son ta. So shi ne yake tambaya wai zai iya auren ta?
To na farko dai zina kam sun taɓa ta ai sun yi. Ita zina ai ko ba a sadu da juna ba ai ana yin zina. Annabi ya ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazaru wal yadu tazni wa zinaha al-batshu wa rijlu tazni wa zinaha al-khuta wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu. Ido yana yin zina, zinan ido ƙura ido da kallo na sha'awa. Sannan kuma hannu ma yana zina, zinan hannu ya taɓa, ƙafa ma tana zina. Zinar ƙafa shine a ta tattaka ta kai inda za a yi ɓarnar. Farji shi yake gaskata wannan ko ya ƙaryata.
Da haka zina kam ka yi zina, sai dai wani nau'i ne na zina kai. Allah shirye ka, Allah ya gyara maka. Kuma ka ce kana ƙaunarta, kana son ta, ka tuba akan abin da ka yi, ka yi istighfari, za ka iya aurenta a shari'a in ka tuba, ita ma ta tuba. Allah ya shiryar da ku, ya ganar da ku. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana fama da istimna'i, ko ya ce ya daina sai ya ƙara aikatawa. Abin yana ƙona mai rai, sai ya ji kamar Allah ba zai karɓi ayyukansa ba. Idan wani abu ya same shi ma mara kyau, sai ya tunanin kamar wannan sanadiyyar istimna'in da yake. Ya ce don Allah ya zai ya bar wannan halin, abin yana damun shi.
To istimna'i dai haramun ne, wanda mun sha ba da fatawa akai wannan haramun ne mutum ya rinƙa auren hannunsa ko ya rinƙa auren sabulu. Haramun ne, ka sani kana aikata haram. Daidai kake da ka ce ka yi ƙoƙarin ka daina haram ka gagara. Yanda zai yi shine je ya aure. Ka je ko da bara ko da roƙo, ka je ka nemi kuɗi ka yi aure, shine zaman lafiyanka kawai. Ba ni da wani abun da zan gaya maka bayan wannan. Tunda abun yana damun ka, ka kasa bari, ka je ka yi aure. In ka yi aure sai ka dawo mana mu ji. Za ka ci gaba ko baka daina ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta mutumin kirki ne, amma yana da wata ɗabi'a wai ta chatting da 'yan mata. Yana tura musu hotuna wai na batsa. Ta rasa ya za ta yi ta yi masa magana saboda bai san ma ta san wannan abun ba.
To ya aka yi zama mutumin kirki yana wannan abun?
Shi ne ta ce su biyu ne a wajensu.
Ya aka yi zama mutum? Ai wannan ba halin mutanen kirki ba ne.
Baya ba ta shawara.
Eh, shawara shine ta gaya masa, ta yi masa nasiha, ta ce masa abin da yake haramun ne, abin da yake ba daidai ba ne. Idan bai fahimce ta ba, ta kira wani malamin addini ya masa nasiha. Fasikanci yake yi. Kuma ta gaya masa cewa fa duk yanda ya wannan za a zo a yi na 'ya'yansa. Sannan 'ya'yansa 'yan mata da zai haifa nan gaba ko da yake da shi. Kuma sai an ɗauki hoton 'ya'yanku an ta harbawa a duniya ana gani. Da haka a gaya masa ya kiyaye gaskiya. Allah ya kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, amma ita ce uwar gida, tana da yara uku. Wai idan ta zo ɗakin shi sai ya kore ta. Ta tambaye shi tsakanin shi da Allah wai me take mishi? Kullum amsa ita ce babu komai.
Ita ce amaryar ko uwar gidan?
Uwar gidan ce. Ta ce yan shekara 2 kenan rabon da ya bata hakkinta na aure. Kuma ta kasa jurewa, ta ce don Allah ba ta san yadda za ta yi ba.
La ilaha illallah. Wannan zalunci da me ya kama? Allah ya rufe asiri. Wasu mazan ba sa kyauta wallahi. Yanzu wannan ka shekara 2 kana koran mace daga shimfiɗarta. Shekara 2 kana koran mace daga shimfiɗarta. Ina mutum zai sa kansa a wajen Allah?
Kuma ta tambayi dalili. Me ta masa?
Kuma ta tambayi dalili mai ta masa bai yi ba.
Ta ce babu komai.
Dan wulaƙanci ne, bai da kirki kuran. Ya gaji da ita ne. Ya gaji da ita kuma yake tozarta ta. Kina da zaɓi kamar haka. Ki sanar da iyayenki, ki sanar da waliyanki, ki gaya musu ga abin da yake miki. A yi masa faɗa, a yi masa nasiha, a ja masa kunne. Abu na biyu, idan bai zai daina ba sai ki duba ki auna ki gani. Tunda yana shiga hakkinki ne, me ya sauwaƙe miki. Tunda yana shiga hakkinki ne, me ya sauwaƙe miki. In kuma kin ga za ki iya haƙuri akan haka, to sai ki je ki ta haƙuri ki kula da 'ya'yanki.
Ta ce ba za ta iya jurewa ba.
Amma dai to tunda ba za ki iya jurewa ba, kawai ki nemi ya sauwaƙe miki. In dai ya tabbata abin da kika faɗa ɗin nan haka yake, wannan mijin naki babban azzalumi ne na gaske. Shekara 2 mace tana zuwa ɗakin ka kana koranta. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shiryar da shi. Ki samu wani malami na addini da yake ganin kimarsa da darajarsa, ki haɗa ku da shi ko ta waya ne, a masa nasiha ko zai ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta shekarar su 17 da aure. Sai ya ce mata idan ya samu kuɗi zai gyara mata gida. Da ya samu kuɗin sai ya sayi wani gidan ya yi aure. Da ta yi masa maganar gyaran gidan sai ya ce mata ai taura biyu ba sa taunuwa.
Ka ji wani sabon wulaƙancin.
Ta bari bayan bikin zai gyara mata. Ya ce har yanzu ya ƙi ya gyara, shekara 3 kenan. Shine abin yake damunta, take so malam ya bata shawara.
Wato idan ana baka fatawa akan wulaƙancin da wasu maza suke wa matansu, hankalinka bai zai ɗauka ba wallahi. Wannan ba daidai ba ne, ya zalunce ta, ya shiga hakkinta. Ba za ka yi mata abu ba, bai kamata ka yi mata ƙarya ba. Me shawara? Ki yi haƙuri ki ci gaba da zaman aurenki, gyaran gida kar ya kashe miki aure. Ba komai. Ko ya gyara ko bai gyara ba, kin Allah ba ki dama ki gyara.
Da izininsa. Idan baki samu dama ba, ki haƙuri, ki ci gaba da zama a cikin haka ɗin. Gyaran gida kar ya kashe miki aure, musamman wataƙila kina da 'ya'ya tattare da shi. Amma dai ya shiga hakkinki, ya kuma zalunce ki, ya kuma cuce ki. Kuma a ci gaba da yi masa bayani ta hanyar da ta dace har zuwa lokacin da zai fahimta ya gane, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bayan sun aurar da yarinyar sai aka gane mijin wai bai yi genotype ba, da aka ce a je a yi sai ya ce shi AA ne. Ashe AS ne kuma yarinya ma AS. Gashi an ce ana haifar sikila. Shine suke son a ba su shawara, yanzu wata 4 da auren. Za a raba auren ne ko yaya?
Yanzu dai tunda kun riga kun yi aure, ku ci gaba da zama haka, ku rinƙa addu'a. Ku rinƙa shan ruwan zamzam. Ku rinƙa addu'a, ku rinƙa shan ruwan zamzam. Kuna addu'a, ma'u zamzama lima shuriba la. Annabi ya ce an sha ruwan zamzam an yi addu'a, Allah yana karɓan addu'a. Da haka ku je ku yi ta shan zamzam, ku rinƙa addu'a, Allah ya kiyaye ku da haifan wanda yake sikila. Idan aka yi auren kuka ga an wanda ya auri mace sama da guda ɗaya, wajibi ne ya yi adalci tsakaninsu. Dan Ƙur'ani cewa
Zai daina, amma ta ce da ta dawo bai bari ba. Ta ma ce ta je ta kai wa mahaifinsa ƙara, ya kira shi ya masa magana, ya ce zai bari, amma har yanzu bai bari ba. A cikin haka matar shi ɗaya matar ta ƙara samun ciki, ɗa na bakwai kenan, ta haihu, amma wai ita wai ba yanzu ba. Yanzu gaba ɗaya ta ce ya fita a rayuwarta, kuma ta ce ya rabu da ita, ya ce ba zai rabu da ita ba, wai ta kai shi kotu a yi kul'i, wai a ba shi kuɗi, sai an ba shi kuɗi sannan zai rabu da ita. Shine take son da Allah a ba ta shawara a taƙaice, ya kul'in yake, wai duka sai an ba shi kuɗin da ya kashe ne ko yaya?
Wannan ba son ki yake ba, kuma baya ƙaunar ki, kuma ya zalunce ki, ya shiga hakkin ki. Kurin ki kashe auren. Eh, wannan zunubi da ɓarnar da yake ya cancanta a kashe wannan auren. In dai abin da kika faɗa haka ne, ki kashe auren. Idan kun je za ku yi hul'in, in alƙalin ya san me yake yi, ai ya zalunce ki ne. Iyakacin abin da zai ce ki bayar, ki ba da sadaki kurin. Yawwa, iyakacin abin da zai ce ki bayar, ki tanadi sadakinsa kurin, ki je ki bashi a gaban alƙali, ki fita ki bar gidan. Saboda gaskiya baya son ki, in dai a bisa yannan bayanin ne da kika yi. Kar ki ji tsoron kul'in, ku je a yi kul'in. Da zaman ƙasƙanci da wulakanci irin wannan zama, gwanda ki je ki kul'in ko ya yake. Allah shiryar da waɗannan mazaje masu cutar da matansu da irin wannan munanan ɗabi'u. Allah shiryar da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙawarta ce take da wani hali mara kyau, sau tari da yawa mijinta ne wai yake kiran ita wannan ƙawar ya ce ta musu sulhu. Wai ba ta ba shi hakkinsa na aure, wai sai an yi ciniki sai ya biya. Shi ne take cewa don Allah a ja hankalin mata akan wannan tauye hakki da suke na mazajensu.
Ita dai wannan mata dai ita ce mata ballagazazziyar mata marar imani, mara kirki. A cikin mata ba su da yawa gaskiya. Matar da za ta ce alaƙar auratayya da za a yi sai an yi ciniki da ita an biya ta, ta ma rena mijin ne, iya reni. Ka san wato idan mace ta rena namiji ba abin da ba za ta yi mai ba.
Gaskiya.
Shi yasa kullum muke gaya maza, duk inda namiji zai yi ƙoƙari kar ya bari a rena shi a gidansa. Duk namijin da ya kuskura mace ta rena shi, to za ta ja shi a ƙasa, za ta wulaƙanta shi. Kada namiji ya bari matarsa ta rena shi. Idan matarka ta rena ka, to za ta saɓa wa Allah, za ta saɓa wa umarninka, kuma za ta ja ka a ƙasa ta tozartar da kai. Yanzu wannan mijin da matarsa za ta ce wai ba zai kusance ta ba sai an yi ciniki ya biya kuɗi. Ka je ka biya kuɗin masara, ka biya kuɗin tattasai da tumatir da kuɗin cefane, kuma gida ma ka zo ka biya kuɗi. To me amfanin auren? Ka auro mace jahila, mara addini, mace mara tsoron Allah, mace mara kirki, mara sani ya kamata, kuma yana ci gaba da zama da ita. Ko ta yi ɗa'a ko ya sallame ta, shine kawai. Ta gyara ko ya sallame ta, ya ce ta tattara kayan ta kama ta tafi gidan iyayenta. Ta je ta sanar, ta nemi mijin da in ya aure ta zai rinƙa biyan ta kuɗi. Ya sallame ta kawai, kar ma ya ɓata lokaci, ya sallame ta.
Yasa zai iya.
In zai iya ko? Gaskiya ne. Kar ma ya bar mun fatawa ta, ya ce kai rabu da wannan malamin.
Allah ya sauke, Allah ya shirya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa my father, ya ce his father died in 2015, leaving us with my mother. Ya ce from 2 years above till now, we hear the parents of our mother speculating that our father didn't pay our mother's dowry. After long investigation, it seems to be real. Now we want to know if we, the children, can stand and settle everything on behalf of our father. Our mother is refusing that. She said all her close parents have passed away. We deeply believe that you will help us out with this, with your fatwa.
Shi wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah tana tambaya ne akan ya bayyana cewa kamar mahaifinsu da ya rasu tun shekara ta 2015 bai fa biya sadakin uwarsu ba, amma ita uwar tana raye. Daga shekara 2 zuwa yau suna ta bincike, gaskiya dai kamar ya bayyana dai bai biya ba. To suna ta shiga cikin damuwa a ce an haife su da auren da ba a biya sadaki ba kuma uban ya mutu.
To na ma ƙara tambayar shi, sai ya bayani ma ya ce wai ba ma auren aka yi ba.
Kai kuma kana da tone-tone.
Ah, ai so nake na gane abin sosai.
Ka bari na
Sai ya ce ai ba ma auren aka yi ba kwata-kwata, ba musulmai ba ne asali. To sai Baban ya ɗauke ta ne yana ta cewa za a yi aure.
To na gane. Baban ya mutu a Kafiri ne?
A'a, a musulmi ya mutu. Ya ɗauko ta ne wai a su garin al'adarsu ana ɗaukan mace a tafi da ita.
Na'am.
Ana cewa za a yi aure, za a yi aure, to dai aka zo wai ba a yi auren ba kwata-kwata. Haka dai aka haife su su. To shine suke tunanin wai za su iya sauke nauyin Yauwa, al'adarsu.
Ya dai ɗauki matar dai irin al'adarsu yadda suke yi. Na gane.
So yanzu maman ma ƙarin matsalar da suke fama da ita, ta ce ita ta daina ma yin sallah.
Za ta koma kenan.
Eh, tunda baban ya mutu, ta ce ita gaskiya fito ta daina yin sallah.
La ilaha illallah.
Dama baban ne ya ɗauke ta ne aka zo ba.
To Allah ya sauke.
Shine suke tunanin wai za su iya sauke mai nauyi in suka biya sadakin nata.
To Allah ya sauke. Shi yana musulmi ne ai ko?
Eh, tunda musulmi ne.
Eh, na gane. To kun ji dai yadda tambayar take. Za su iya sauke nauyi, za su iya biyan sadakin tunda uban ya mutu yana musulmi. Kuma auren halattaccen aure ne, ko in ce su ɗin 'ya'yan halattattun 'ya'ya ne, ba auren nake so in ce ba. 'Ya'yan halattattun 'ya'ya ne. Tunda ai kaga sun tuba kuma sun ci gaba da zama. Yawwa, kamar yadda malamai suka ba da fatawa cewa duk aurarrakin da aka yi a tarihin musulunci wanda aka yi su ba a ƙa'ida ta addini ba, in an musulunta ba a wargajewa. Yawwa, duka wannan haka dokar musulunci take. So it is quite understood that your parent or your father and mother, they make their life in a situation whereby maybe in a first situation they are not a Muslims, but they were converted to Islam. So we are just going to answer you the moment after they have converted to Islam. So Alhamdulillah, their marriage is accepted Islamically by Allah subhanahu wa ta'ala. So getting you and your brothers and sisters and so on and so forth through this kind of marriage that they have converted to Islam, it is there's nothing is wrong. Nothing is wrong because Allah subhanahu wa ta'ala will forgive them. Allah is saying, "Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima." Definitely your father ask Allah forgiveness, and your mother, when she is a Muslim, she also asks Allah forgiveness of what they have done before converting to Islam. So there's nothing harmful on it. You are two children and accepted Islamically, inshallah ta'ala, and you will be able to take responsibility of paying the dowry to your mother, even though that you say that she is not praying now. Don't allow her to be continuing with this habit of not praying. Try to ask her to be praying, please. Try to ask her to be praying. Don't allow her to die on Christianity or on a situation whereby she is living the religion of Islam. Don't allow her, please. Thank you very much. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai abokinsa wanda yake alfahari da shi. To wai sai ga kanwar matarsa tun kafin ya aure ta ma dai, so sai ya ce yana son ta, sai ya goyi bayan shi. To bayan da suka yi aure kuma, bayan ya auri yarinyar kenan, shi abokin sai ga wai sun juya mai baya. Suna nuna masa ƙiyayya, suna so su raba su. Ba shi da aiki wai sai bibiyar shi da sharri, har sun sa mahaifiyar yarinyar ma sun sa mata shubha a kansa. To yanzu shi ne abin yake damunsa. Ya ce matan ma ta canza masa, mata abokin nasa, akan ƙanwata ta da yake so. An ce a je a tambaya masa auren ta ma, yanzu auren ƙanwata ta wata 3 amma ba a ma neme su ba. To yana ji kamar ya haƙura, to amma yarinyar tana son sa sosai. Shi ne ya ce malam ya ba shi shawara.
Ka haƙura. Shawara ta kenan, ba dogon turanci. Ka haƙura ka rabu da ita, ko 'yar zinare ce. Kuma duk ƙaunar da take ma, duk soyayyar da take maka, kar ka ɗauki wannan wulaƙancin da ƙasƙanci. Ya kamata ka sani kai namiji ne, namiji bai kamata ya ɗauki ƙasƙanci da tozarci ba, malam. Idan ita tana son ka, ka je ka ce ta je ta settling, ta daidaita da iyayenta. Ka ce ta je ta daidaita da iyayenta. Kawai shikenan. Ka haƙura, ka haƙura, kar mu yi dogon turanci, ka rabu da su kurum. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta ta kai ƙara wajen iyayensa saboda yana bin mata. So sai aka gaya mata maganganu guda biyu, aka ce mata wai ai ba a raba namiji da mata, sannan kuma an ce wai sai ta tashi tsaye wajen neman magani kafin ya daina bin mata. To shine take mamaki, ya za a yi a ce haka, yanzu haka ne wannan maganar da aka gaya mata, sannan kuma ana so a sa ta a wani layi na zuwa wajen wani wai domin a hana shi bin mata. Shine take neman shawarar malam.
Na farko dai ina miki addu'a Allah ya yi miki wannan ibtila'i da wannan bala'i da Allah ya jarrabe ki da shi, namijinki yana neman mata. Na biyu, kar ki yadda su ɗora ki akan wata hanya ta zuwa gidan wani malami ko karɓan wani magani akan mijinki ya daina zuwa wajen mata. Ƙarya za su miki kuma za su ɗora ki a hanya ce wacce take ba ta daidai ba. Amma abin da za ki yi shine ki dage da yin addu'a da roƙon Allah, Allah ya shiryar da mijinki. Ki dage da masa addu'a da roƙon Allah, Allah ya shiryar da mijinki. Kuma har yanzu muna faɗa muna maimaitawa, duk matar da ya tabbata mijinta yana neman matan ya tabbata, ta yi iya yanda za ta yi ta sa ya daina yi da taimakon Allah da addu'a da shawarwari. Idan kuma ba zai daina ba, ta ga ba za ta iya zama da shi ba, ta kashe auren, ta rabu da shi. Ta kashe auren, ta rabu da shi. Saboda fasiki ne, mutumin banza ne, kuma akwai haɗari rayuwarki da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ta sa ta ta auri wanda ba ta so. Ta ce yanzu mahaifiyarta ta ma Allah ya mata rasuwa. Ta ce ita mace ce mai yawan buƙata, amma mijinta idan ya tafi sai ya sati, sai ya yi sati yake dawowa. Ta ce kuma ko kiranta baya yi a waya, ballantana ta ɗan ji sauƙi. To ta ce kuma tana buƙatar ta samu wanda gaskiya zai kula da uzurinta. To shine take so malam ya taimaka mata da shawara.
Shawara shine ita ma ya sallame ta, ya sawwaƙe mata kurum. Ai irin waɗannan malam in ka daunar da su a haka, to za su rinƙa fita ne su je su yi wani abu ba na daidai ba. Akwai haɗari a ciki. Zaluncin da mazajen nan suke, zalunci ya yi yawa. Ki maza maza ki nemi ya sawwaƙe miki, Allah ya baki wani mijin ba shi ba kawai. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai wata yarinya da yake so ya aura, amma tana yawan saka hotuna da bidiyo a social media. So social media ne. So shine yake tambayar malam ya bashi shawara.
Tunda kana son ta kuma tana son ka, kai mata nasiha ta gyara. Ka ce mata abin da take haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. In ta maka da'a, kaga an ci nasara, ka gyara ta, ka yi jihadi, sai ka aure ta. Idan kuma bata maka da'a ba, ka rabu da ita, dai ta nemi ƴan uwanta ƴan social media ta aura. Shikenan.
Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mahaifiyarta ta cire ta daga cikin 'ya'yanta. Ta ce kuma ba shaye-shaye take ba, ba bin maza take ba. Wai daga cewa ba ta son mijin da za a aura mata, shikenan ta shiga fushi da ita. Mahaifinta ma ya ce wai zai sai da gidansa. Duk saboda wai ta ce ba ta son wani. Yanzu ta rasa inda za ta sa kanta. Ta ce kuma wallahi ba ta son shi. Ta ce don Allah malam ya ba ta shawara, a ba iyayenta shawara ya za ta yi.
Shawara ta farko gare ki, in kin ga za ki iya canja ra'ayinki ki dawo ki aure shi, ki je ki canja ra'ayinki ki dawo ki aure shi. In za ki iya rayuwa da shi ki masa biyayya. Alhamdulillahi kin yi wa iyayenki biyayya, za ki samu lada, kuma kin fita daga wannan ra'ayinki na cewa ba kya son sa. Idan kuma ba kya son sa, to ki tsaya akan wannan ra'ayin naki ba kya son sa, ki gaya musu ba kya son sa. Dan Allah bai ɗora musu miki auren dole ba. Ki ta ba su haƙuri, ki ta musu addu'a, ki kama Allah, ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah. Kada Allah ya aura miki shi wanda ba kya son sa, Allah ya zaɓa miki mafi alheri wanda ya fi shi. Iyaye kuma ai ta ba su haƙuri, ai ta ba su haƙuri. Kin shiga jarrabawa sai ki dage. Matuƙar mace ba ta son mutum, matuƙar mace ba ta son mutum, kuma ta tabbatar in ta aure shi ba za ta yi masa biyayya ba, to kar ta aure shi ya fi alheri. Ai ta haƙuri, ai ta haƙuri iyaye, ai ta ba su haƙuri, tunda za ta cutu. Kuma in ta shiga, ni abin da nake gudu auren za ta yi shi ne ba lallai ta samu ita jin daɗi ba, sannan ba lallai kuma Allah ya ba ta ladan auren ba. Shi ma ba zai samu jin daɗin ba. Don haka su iyayen su yi haƙuri, su iyayen su yi haƙuri. Kuma tun da dama yaran nan matan nan an ba su fa zaɓi. An ce duk wacce wani ya zo neman ta a ba ta zaɓi, tana son sa ta aura, ba ta so shikenan. To me yasa iyaye za su rinƙa tauye wa 'ya'yansu haƙƙin zaɓin? Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinsu ya rasu ya bar musu gida guda ɗaya. Sai 'yan uwansu mata wai wanda mazansu suka mutu, sai suka taro yaransu suka koma gidan. Sun ƙi bari a raba gadon ko a sayar a raba kuɗin. Ta ce amma fa su sun karɓi gidan gadon mazajensu, suna karɓar kuɗin haya suna uzurinsu da 'ya'yansu. Su kuma ta ce an bar su da wahala da gidan haya, gashi 'ya'yan nasu manya ne, duk suna da ma sana'a.
Sun musu wayo kenan. Sun musu wayo, sun shiga hakkinku. Eh, ku tafi kotu, ku ce sai an raba an ba ku hakkinku. Gadon yana da daɗi, su suka karɓi nasu suke cin kuɗin hayan, ku kuma sun ƙi su ba ku naku.
Sun kawo 'ya'yansu, jikokin wanda ya rasu kenan gidan.
Eh, sun kawo jikokin sun mamaye wannan.
Su kuma mazansu sun rasu sun karɓe gadonsu.
Eh, wannan zalunci ne. Mutum ya zo da zalunci bai kamata a yi masa ɗa'a a goyi bayansa akan zaluncin da yake ba, bai kamata ba. Ki tafi kotu ku je ku nema cikin hikima, ba faɗa ba zagi, kawai ku ce ku hakkin ku ke so a raba muku gadon ku. In an raba kowa ya damƙi nasa, in ya so sai a zo a yi zaman zumuncin kuma. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a bata shawara akan hana ta karatu da mijinta yi, amma ya bar kishiyarta har ta gama ma yanzu za ta ɗora da digiri. Ta roƙa har ta gaji, wai sai ya ce wai ita wai wa zai kula masa da yara. Ta ce za ta nemo, ta nemo wacce za ta kula da yaran ma ya ƙi yarda. Ya ce wai ta ce akwai ta nemo makarantar Asabar da Lahadi ma ta ce za ta shiga irin ta part time kenan. Ya ce ya yi. Ya ce ya ƙi. So hamma har ƙara ta ce ta kai wajen mamansa, amma ya ce a'a. Shi ne take jin zafin hakan, ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
Gaskiya akwai zafi, ya kamata kuma a jajanta miki dan an tauye miki hakkinki, an cutar da ke. Akwai zafi, an shiga hakkinki. To amma kuma gaskiya injiniya ba a san halinta ba. Ba a san ba me yasa mijin nan ya hana ta zuwa.
Shi 'ya'ya ya ce saboda kula da 'ya'ya.
To ai ƴaƴan ita ce hakkinta ne a kanta ne zai tura wata, wata kuma ya tauye wata. Ita wacce ba za ta tauye ƴaƴan ba.
Tana da 'ya'ya da ɗan yawa wancan kuma
Ita ce mai ƴaƴan nawaye nata ne ƴaƴan?
nata ne gaskiya.
Ok, ba ƴar ƴan uwanta ba ne.
Eh, ba na jin 'ya'yan.
To wannan aula ta tsaya ta kula da ƴaƴanta gaskiya. In dai kina da ƴaƴa, tunda kika tara ƴaƴa sai ki haƙura, yana cikin arzikin da Allah ya miki kenan. Sai ki haƙura. Amma in ƴaƴan wata ne ba naki ba, ya sa ita ta tafi makaranta, Ke kuma ya danne ki ya baki gadin 'ya'ya, wannan ya zalunce ki, ya shiga hakkinki. Amma idan 'ya'yanki ne, naki ne, kuma ya ce ki tsaya ki kula da su kar ki je makaranta, to bai zalunce ki ba gaskiya. Ki tsaya ki kula da 'ya'yan har su girma sai ki je makaranta insha Allah. Ba a makara a makaranta ai.
Ta ce wai ta Asabar da Lahadi ma ta ƴar part time ɗin nan ita ma ya hana ta.
To ai wataƙila ba a sani ba ko in ta tafi ta bar 'ya'yan Asabar da Lahadin za su tozarta. To ta nemo, ya bata dama ta nemo masu kulawa 'ya'yan ma Asabar da Lahadin. A bata shawara ta nemo masu kula mata da 'ya'yanta Asabar da Lahadi zuwa azahar ta dawo. Yana da kyau ya barta gaskiya. Amma dai ni ina ganin shawara irin wannan, in dai kuna magana da su, ai ƙoƙari a haɗa mu da mijin. In zai yarda a yi magana da shi, sai a ji ta bakinsa a ba shi shawara, ko ba haka ba ne ba? Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa game da wankan Juma'a, ta ji wani malami ya ce wajibi ne ga dukkan baligi. Shine take tambaya wai har da mata?
Shi wankan Juma'a malamai sun yi saɓani akan wajibcinsa da rashin wajibcinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi hadisai, ko malamai sun samu bambancin fahimta akan hadisan. Manzo Allah ya ce wa ghuslu yawmil juma'a wajibun ala kulli muhtalim, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Bulughul Maram. Wankan Juma'a wajibi ne akan dukkan mai mafarki wanda ya girma. To amma a wasu sun ce wannan wajibin ɗin ba ana nufin na farilla ba ne. Yawwa, ana nufin abu ne mai kyau, abu ne mai muhimmanci. Saboda hadisin da manzo Allah ce man iktasala yawmul jumu'ati fa biha wa ni'ma, wa man wannan ce wa man tawadda'a yawmul jumu'ati fa biha wa ni'mat, wa man iktasala fal ghuslu afdal. Duk wanda ya alwala ranar Juma'a to ya kyauta, ya yi kyau. Wanda kuma ya wanka to wanka ya fi. To wannan yana nuna wankan ba wajibi ba ne, amma dai ya fi. Da haka zance mafi inganci yana da kyau a yi wanka ranar Juma'a, wannan ga kowa da kowa ke. Abu na biyu dangane da mace, idan wankan Juma'a ana yin sa ne dan ranar Juma'a, to har da mace a ciki. Ki ji, idan wankan Juma'a ana yin sa ne dan ranar Juma'a ne, ba dan sallar Juma'a ba, to ai ke ma kin shiga ranar, ke ma yana kanki. Wanda wasu malaman sun faɗi haka cewa dan ranar Juma'a ne ake. Idan kuma wankan Juma'a ana yi ne dan saboda sallar Juma'a, to sallar Juma'a bata zama wajibi akan mace ba, don haka wankan Juma'a bai zama wajibi akan ki ba. Zance mafi inganci da yafi inganci shine wankan Juma'a bai zama wajibi akan mace ba, tunda ita hukunce-hukuncen Juma'a baya kanta. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa wai kamar yadda ya tabbata idan mutum ya idar da sallah mala'iku suna mishi addu'a sai idan alwalan mutum ce ta karye. To idan kuma mutum ya tashi saboda wani uzuri, yana samun wannan falalar ko baya samu?
Eh, duk wani abu da aka ce ana ba da lada a kai sai uzuri ya sa mutum ya tashi bai yi shi ba, Allah zai ba shi ladansa. Kamar sallar dare mutum ya saba yana yi, uzuri hana yi, za a ba shi ladansa. Nafila ya saba yana yi, bai yi ba sai uzuri ya ɗauke shi, bai samu dama ya yi ba, Allah zai ba shi ladansa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙasar ga matafiyi na tsawon kwanaki nawa ake yi? Idan a ɗan ƙara musu haske, saboda ta ji wasu sun ce kwana 30, wasu sun ce kwana 3.
Ita ƙasaru na farko dai, abin da aka fi so na farko shine idan mutum ya yi tafiya ƙasaru kwana 4 ne. Kwana 4. Duk wanda ya wuce kwana 4 ya cika sallah. Da Imamu Malik, da Imamu Shafi'i, da Imamu Ahmad sun tafi akan duk wanda ya wuce kwana 4 a tafiya to ya cika sallah. Imamu Abu Hanifa ya ce kwana 15 aka ba mutum dama, zai iya yin kwana 15. Daga kwana 15 ne zai cika sallah. To wannan kenan.
Gabar magana ta biyu shine Allah ne ba da dama a yi sallar ƙasaru a cikin suratu An-Nisa'i. Allah ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, babu laifi ku yi ƙasarun sallah. Tunda kun yi tafiya a bayan ƙasa za ku iya yin ƙasarun sallah. Allah ne ya ce a ƙasaru. Kenan a taƙaita sallah daga azahar raka'a huɗu ta koma raka'a biyu, la'asar huɗu ta koma biyu, isha'i huɗu ta koma biyu. Akwai hadisin Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muna tafiya, a sai sallar tafiya mai da ita raka'a biyu, sallar kuma ta zaman gida mai da ita raka'a huɗu. Idan muna tafiya yana mai da sallar tafiya raka'a biyu ne. To wannan ya nuna da ayan nan da hadisan nan ko da hadisin nan sun halatta a yi ainihin wato a ƙasaru. To malamai suka ce, wasu malamai suka ce idan mutum bai yi niyyar zama ba, idan lam yanwil iqamata mutlaqan, idan bai yi niyyar ya zauna ba, duk tafiyar da ka yi ta ba ka je da niyyar ka zauna ba ne, to ya halatta kai ta yin ƙasaru. To wannan shine gabar waɗanda suka ce a iya yin ƙasaru sama da kwana huɗu. Duk tafiyar da mutum ya je bai je da niyyar ya zauna ba, wani uzuri ne ya tatse da shi, lam yanwil iqamata mutlaqan, to zai je ya ta yin ainihin wato a ƙasarunsa. A kamar yadda riwaya ta zo ingantacciya, an samu sahabbai wasu sun yi wata guda suna ƙasaru, wasu sun yi satuttuka suna yin ƙasaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Fathu Makka ya yi kwana 20 yana ƙasaru. A Fathu Makka sai dai kwana 20 yana ƙasaru. Sannan suka yi kwana 10 suna shan ruwa da Ramadan. Wata rana kwanansu 10 a Ramadan annabi yana shan ruwa a tafiya tun da a Makka. Wannan yana nuna idan mutum matafiyi ne zai iya shan, wato ba sunan shi, zai iya shan ruwa idan yana kan tafiya. Daga cikin riwayoyin da suka tabbata, Anas ɗan Malik yana ba da labari, ya ce sahabbai sun taɓa tsayawa a Ramu Hormuz. A Ramu Hormuz sunan wuri ne, sai da suka yi wata 9 suna ƙasaru. Wata 9 suna ƙasaru. Kenan duk wanda yake ya je guri bai je da niyyar ya zauna ba, zama mutlaki, haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, shi ma Allah ya masa rahama, to ya halatta ya ta yin ƙasarsa. Wannan shine zance mafi inganci. Amma wanda ya je da niyyar zai zauna, in yayi kwana 4 to ya isa. To dangane da kwana 4ɗin, shi Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, ya ce kwana 4ɗin banda kwanan da ya shiga da kwanan da ya fita, banda kwanan da ya shiga da kwanan da ya fita. Su Maliku kuma rahimahullahu ta'ala sun ce har da kwanan da ya shiga da kwanan da ya fita shine za a cika kwana 4 din. Wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta ji an ce Ƙur'ani yana ceton masu karanta shi ranar ƙiyama. Ta ce babu shakka tana yawan karanta Ƙur'ani, amma ita gaskiya ba hadda ta ba. Shi ne ta ce har wanda ba su haddace ba, saboda ta ji an ce ranar ƙiyama za a ce mutum ya karanta Ƙur'ani iya inda ya tsaya. So ita ta ce ba hadda ta ba, tana yawan karanta kullum sai ta yi. Shi ne ta ce za ta
Har wanda bai haddace ba, duk wanda yake yawan karanta Ƙur'ani, har wanda bai haddace ba, duk wanda yake yawan karanta Alƙur'ani, insha Allahu ta'ala zai samu wannan falala in dai yana karanta shi. Allah ba mu dacewa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su malaman makaranta ne na gwamnati, idan aka yi promotion za a tafi wani mataki, to kafin a saka mutum ƙarin kuɗi Ce ana buƙatar a ba da kuɗi. In baka bayar ba sai kaga ko an ƙara mai wannan, an mai wannan ƙarin kuɗin. Ta ce cin hanci ne, ya za su yi? Sannan take cewa akwai wai karɓar kuɗin makaranta da ake to na term, irin first term wani zai kai har term 1 and 2 bai biya ba. To idan ya zo, idan aka karɓi kuɗin wai ana ɗan cire wani abu sai a bata. Shine take tambaya me halaccin wannan abu.
To, abu na farko dai, dukkan hakkinka da wani ya riƙe ya ce ba zai baka ba sai ka bashi wani abu, to ka iya ƙin bashi wannan abun, ka iya ƙin bashi wannan abun sai ya baka hakkinka. In kuma ya riƙe maka hakkinka saboda baka bashi wannan abun ba, to ya zalunce ka, ya cuce ka, ya shiga hakkinka. Abu na biyu, duk wanda ya riƙe maka hakkinka kuma kana buƙatar hakkinka kuma ya ce sai ka bashi wani abu kafin ya sake maka hakkinka, to ka bashi wannan abun. Yanzu wannan matar za ta iya ba da wannan hakki na zalunci, kuɗin da ake karɓa don a yi musu promotion na kuɗin haram ne, kuɗin zalunci ne, amma haram ga wanda suka ci. Ke baki ba da cin hanci ba, kai ba cin hanci ka bayar ba, wanda i karɓa shine yayi cin hanci. Kamar ga kayanka nan ka zo da su, wani azzalumi ya karɓe maka kaya ko ya riƙe maka kaya, ya ce ba zai baka ba sai ka biya shi kaza ko sai ka ba shi kaza, kuma wannan kuɗi ba a kan ƙa'ida suke ba, kuma idan baka bayar ba kayanka za su salwanta. Ka ba shi kuɗin, shi ne ya ci hanci kuma zai biya ka ran tashi alƙiyama, amma kai ba cin hanci ka bayar ba. Da haka ya halatta ki bayar in kin ga ba za ki iya jurewa ba, saboda ki samu ki gaba ki wuce, ki Allah ya isa kuma Allah zai bayar. Wannan zalunci ne da ake a ƙasar nan wanda hukumomi ya kamata su sa ido, kuma shugabanni su sani Allah zai tambaye su, ba zai ƙyale su ba. Ya kamata shugabanni su sani Allah ba zai ƙyale su ba. Duk shugaban da ya bari ake cin hanci da rashawa a ma'aikatarsa ko wani yake cutar mutane kuma bai hana ba, shi ma sai Allah ya tambaye shi, kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya hukunta shi. Kuɗi ko da ake baki na kuɗin makaranta da ake karɓa, a tsakuri wani abu a baki, kuɗin haram ne, ki daina karɓa. Kurum in kin cikin ciwo ta balbal. Allah shirya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana roƙon malam ya yi addu'a musamman ga matsalolin gidajen aure, saboda halin da yawanci suke fuskanta. Wai abin da malam yake ji bai fi kaso 3 cikin 10 ba, wanda ba su da hanyar kawo kukansu ta ci sun fi yawa. Dan Allah malam ya yi addu'a ta musamman da kuma addu'a samun
Ubangiji muna roƙonka, wallahi baiwar Allah muna ganin ɓacin rai. Ni dai Allah ya sani na yi shekaru da yawa ina karantar da mata, kuma ina jin larurorin mata shekarun da yawa. Alhamdulillahi. Amma dai wannan tambayoyi da amsan nan da muke ya daɗa jefa ni cikin damuwa da tashin hankali. Wallahi har wani lokacin bana son Talata ta yi, saboda kawai ni na san za mu yi a cikin daren nan muna gamuwa da matsaloli da damuwoyi. Kullum abin ƙaruwa suke. Na sha gaya ma injiniya, ka duba yanzu mun amsa fatawa ta fi 2,000, sama da 2,000, amma wallahi yawanci majoratin su gabaki ɗaya larurori ne na gidajen aure da damuwoyi da mata suke ciki ta tashin hankali. Allah ya sani muna ta yi, muna ta addu'a Allah ya kuɓutar da ku daga cikin halin da kuke ciki, kuma Allah ya sa ku gyara halayenku. Su ma mazajen Allah ya sa su gyara. To wannan kamin aka ce a cikin abin da ma muka ji bai fi kashi 3 muka ji ba, sauran kam ba sa iya faɗa. Tabbas akwai wanda ba sa iya faɗa. To kenan munin abin ya isa. Duk kuma wani malami, ba na mantawa akwai lokacin da mun yi wata tafiya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma yana fuskantar waɗannan matsaloli. Duk wani malami ma mai fatawa ana ta kawo mai wannan, sai dai kawai ko wataƙila ko bai faɗa ba ko kuma dai bai mai da hankali wataƙila aka yi ba. Amma cutar da ake wa mata, zaluntarsu da ake shiga hakkinsu da ake yi a cikin harkar zamantakewa, munin abun ya isa wallahi.
Ni ina faɗin wannan ne wallahi saboda a gyara kawai. Idan wasu da ba sa sauraron mu ko ba su san me yake faruwa ba, wani abu in sun an faɗa sai su ga kamar ba haka ba ne ba. Wallahi wanda bai za ba zama yake yana bibiyan mu akai akai ba, ko wani abu ko muna ba da bayani ko muna mai da zance, wani ma zai ɗauka ƙarya ne ma ake yi. Ga su amma kana gani yanzu duk waɗannan wanda suke rubuto tambayoyin nan, yanzu injiniya a cikin tambayoyin da ake muku larurorin nan a cikin kashi 100 kun ɗauko kashi 1 a cikin kashi 100 wallahi tambayoyin nan da ake yanzu muna da tambayoyi dubbai ne a ƙasa. Wallahi dubbai a ƙasa wallahi suna zube. Wasu ma sai sun daɗe ma ba a duba ba kawai su haƙura. Kuma duk a cikin waɗannan larurori ne. Allah ya yi, Allah ya gyara mana halinmu, Allah ya gyara al'umma. Malamai suna da aiki a kansu a ci gaba da karantar da mutane gaskiya. Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce ta ce ta rabu da mijinta nan da wata ɗaya ko kuma ta tsine mata.
To.
Wai yanzu ta
To ga wata ba. Kai.
Wai yanzu mahaifiyar ta gano wai tafi ƙarfin auren wai tafi ƙarfin auren sa kenan, tafi ƙarfin auren mijin da ita yarinyar ta aura. Ta ce ita kuma tana son mijinta, ba abin da baya mata. To tambaya ta a nan take cewa idan ta bijirewa mamanta akan wannan buƙatar, tsinuwarta za ta kama ta?
Ba abin da zai same ta, ta yi zaman aurenta, kar ta kashe aurenta, kuma ta ci gaba da zama da mijinta daram daƙam, babu abin da zai same ta. Duk abin da uwarta za ta gaya mata faɗan magana ce ta zalunci. Allah kuma ba zai karɓi addu'ar uwarki a kanki ba tunda ta zalunce ki. Ba ta da dalili, ba ta da hujja, tsabar tsagwaron son zuciya ne zalla. Amma kar ki faɗa da ita, kar ki gaya mata baƙar magana, kar ki ce ni ba zan bar gidana ba, a'a. Ki ce to mama ai ta mana addu'a ne, to mama insha Allah ai haƙuri. Haka za ki rinƙa gaya mata. Ki ci gaba da zaman aurenki ta soyayya da mijinki. Kar ki fita. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta da ta aura AS ne, ita ma AS ne, ashe ba a sani ba sai da suka haifi yaro sai suka haifi sikila. Ta so su rabu lokacin sai aka ce ai yaron ba zai samu kulawa ba yadda ya kamata. To yanzu ta ce sun haifi yara huɗu, biyu duk sikila ne. To shine take tambaya za su iya dakatar da haihuwa? Shine suke neman shawarar malam.
Za su iya, tunda ai akwai dalili za su iya dakatarwa. Akwai larura za su iya dakatar da auren. Ai za su iya dakatar da haihuwar kamar yadda ɗazu mun amsa wata tambaya makamanciyar wannan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tana so malam ya yi nasiha akan maza masu ɗaukan maganan matansu suna faɗa a abokan zamansu. Ma'ana kenan kishiyoyi. Sai ka ɗau magana wannan ka kai wa ɗaya matar. Ta ce tana da yarinya haka in suka yi samari wai sai ya faɗa wa ɗaya abokiyar zaman tata. Ita kuma sai ta zuga shi. Sai ta zuga shi abin ma dai ya lalace. So shine ta ce don Allah malam ya taimaka musu kuma da addu'o'i da za su dinga yi mijinta hankalinsa ya dawo kanta.
Ya dawo kanta ya rabu da waccar kenan?
A'a dai ya dawo kanta ya dinga riƙe mata sirrinta dai da sauran abubuwa.
Wannan gyaran ka ne kenan.
A'a haka ta faɗa.
To, na farko dai duk abin da mace ba ta so mijinta ya gaya kishiyarta to kar ta gaya masa.
Akwai na biyu kamar saurayi ya zo.
A'a, ka nutsu fa da abin da nake faɗa.
Eh na gane fa malam.
Duk maganar da mace tana ganin sirri ne ba ta so kishiyarta ta sani, to ta bar shi kawai kar ta gaya mijin. Sai lokacin da ya zama na larura ne a faɗa masa. In ya zama dole. Abu na biyu, to duk abin da kuma bai zama sirri ba dole sai ya sani, to kar kuma ta damu dan ya je ya gaya wata. To ai dole sai ya sani.
Eh dole sai ya sani yanzu.
Tunda dole sai ya sani to shi ma kenan yana da hakkin akan wannan sirrin. To bai riƙe ba sai ya je ya faɗa.
Kuma sai aka lalata abin kamar aure ne yanzu.
Wannan shi ya shafa.
Okay.
Wannan shi ya shafa, ta cutu tabbas. Amma ba za a ce a gaya masa bai zai faɗa wani ba. Sai dai dolancinsa da rashin wayewarsa ta kai ga shi zai je faɗi magana a ziga shi a sa ya lalata abin da yake na daidai. Ka fahimce ni? Yawwa. Abin da ke naki na personal, na karan kanki, kar ki gaya masa. Abin da ya shafi na zamantakewar gida, ki gaya masa kuma ki ja masa kunne ta hanyar lalama da ta dace. Mai gida, wannan abu da ake yi bai kamata ba saboda ka san mu mata muna da kishi. In ka je ka gaya abokiyar zamana kuma ta je ta ce kaza, ta ce kaza. Ta ɗan nuna masa ko yaya ya fahimta. Sannan muna roƙon mazaje, ya kamata su zama suna da adalci a tsakanin matayensu. Bai kamata namiji ya zama kamar ƙaramin yaro ba, wai ya je ɗakin wata mace ta canja mai ra'ayi da tunaninsa akan abokiyar zamanta. Addu'a da zan baki shine, kafin addu'a ki dage da ladabi da biyayya da kula da mijinki, insha Allahu hankalinsa zai dawo kanki. Ki ci gaba da sadaka, ki ci gaba da kyautatawa, ki ci gaba da abun alheri insha Allahu. Mu ai masa addu'a, roƙon masa Allah. Ni ba na so kuna wasa da addu'an nan. In kun yi addu'a kuka riƙe tauhidi, Allah zai taimake ku insha Allah. Na'am.
Yanzu ma wai aure aka zo neman ƴarta, da aka gaya waccan sai ta ce wai ai lallai ba za a ba wa mai aure ba, ƴarsu ba za ta auri mai aure ba. Ta lalata abu.
Irin waɗannan abubuwan.
Ita kuma tana ganin auren mai aure ba laifi ba ne.
Irin waɗannan abubuwan a tsakanin mata ba za ka iya hana su ba. Duk wanda ya tara mata ɗaya, biyu, mata ne, ɗabi'ar su ne malam, in baka fahimce su ba za ka sha wahala. Akwai abin da baka isa ka hana ba malam.
Gaskiya.
Eh, a haka ɗabi'ar su za su yi shi, sai dai kawai kai mai gidan ka murƙushe abun. Amma ka ce kwata-kwata ba za a yi ba, ko wata ta ce wai ita kwata-kwata ba za a yi ba, bai zai yi ba. Na farko dai wataƙila ba a isa a hana shi ya gaya wa abokiyar matarsa magana auren ‘yarsa ba. To wataƙila kuma yana da rauni, ya za ka yi? Raunin mijin ne yanzu ya jawo da yake ya faɗa an lalata maganar, raunin mijin ne. Sai a sake tunani a ga me ya kamata a yi. Maganar cewa ba za a auri mai mata ba, wannan ra'ayi ne ba addini ba ne. Ra'ayi ne ba addini ba ne. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah addu'a take nema wa mijinta a wajen malam, yana cikin damuwa, duk abin da ya sa wa hannu sai ya lalace kamar wanda aka yi wa sihiri.
Allah ya yi masa, Allah ya yi mana. Allah ya kare mu da karewa. Ya dage da karanta surar Baqara akai-akai, ya mai da ita wuridi. Ke ma haka, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun kafin ta yi aure ta yi wa mahaifiyarta ɗauke-ɗauke. To shine take cewa yanzu da ta yi aure za ta iya bin mamarta, ta ce ta yafe mata duk abin da ta yi mata ko kuma?
Ƙwarai kuwa za ki iya yi. Je ki mata, ki ce ta yafe miki, ta yi miki afuwa insha Allahu. Na'am.
Wannan take cewa an ɗaura mata aure sati 2 kenan, wai amma kullum sai ta yi mafarkin ana ɗaura mata auren dai.
Lalle ta ji daɗin auren nan.
Ko da baccin rana ta yi sai ta yi mafarkin.
Lalle wannan.
Ta ce kuma tana azkar har alwala take kwana, to shi ne ta ce da Allah a bata addu'a, abin ya fara
Eh, duk abin da ya wuce ƙa'ida to ya zama akwai shaiɗanu a ciki. Aljani ne ya shige ta yake sa mata rashin hankali, soki burutsu, adghasu ahlamin ne. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. Soki burutsun mafarki ne, ki dage da addu'o'i. Subhanallahi 33 zaki kwanta. Alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ayatul kursiyu. A tofa a shafa a jiki. A rinka kwanciya da alwala, kuma a rinka kwanciya ta ɓangaren dama. Idan da hali a rinka saka alƙur'ani a kwanta, ko kuma a rinka sa ƙur'ani a gidan in za a kwanta a kashe. A rinka karanta suratul baqara, insha Allah za a samu waraka, Allah ya yi. Aure kuma Allah sa albarka, Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kullum ƙarfe 4 take tashi ta yi sallah zuwa 5:20 an kira sallah asuba. Shine take tambaya da Allah malam wai tana samun ƙarshen dare?
Tana samu. A yanzu ƙarfe 4 yana cikin ɗaya bisa ukun dare, insha Allah, ƙarshen ɗaya bisa ukun dare. Na'am. Amma ƙarfe biyar da 5:20 ina ga alfijir kamar bai keto ba.
Wannan take ashirin.
Ki ɗan ƙara kaɗan. Alfijir yanzu yana kai wajen 5:30 ko 25 da wani abu. Na'am.
Wannan take cewa menene hukuncin Mace musulma take zuwa jana'iza wanda ba musulmi ba, har ɗakin bautarsa tana zuwa, har ta siyo fulawa ta sa a kabarinsa idan an musu.
Bai halatta ba wannan abin da ta aikata haram, kuma ta yi koyi da waɗannan kafirai, kuma Allah ya hana mu mu koyi da waɗannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Allah ya hana mu mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu soyayya, mu rinƙa nuna irin waɗannan maƙiya Allah har a je jana'izar su, ba su cancanta a je jana'izar su ba, ballanta a siyo fulawa a liƙa. Wannan haram ne, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ɗan wata ce ba ta da lafiya, tana yawan mafarkin jinjiraye da mafarkin ruwa da mafarkin ana saduwa da ita, kuma tana yawan jin ɓacin rai, sannan tana jin ƙafafuwanta suna ciwo. Wajen shekara 7 take fama da wannan aljanin daren. So sun nemi magani, suna ta addu'o'i, amma abin har yanzu bai tafi ba. Shine suke neman malam shawara ya za su yi.
To wannan dai duk rukunai ne na tabbatar da wannan baiwa Allah akwai aljanu a jikinta.
Ok, wai sai mijinta ya ce da aka gaya masa irin dai, sai yake cewa wai idan ta nemi magani, idan ta yi magani, wai bai yafe mata ba. Shine suke neman shawarar malam.
Waɗannan dukkan dai rukunai ne suke tabbatar da akwai aljanu da shaiɗanu a jikinta. Ta ci gaba da neman magunguna na aljanu da ayoyi na ruƙiyya da ruwan ruƙiyya da habbatu sauda da zaitun da miski ta rinƙa yi, da wannan addu'o'i da muka ce a rinƙa yi duk ita ma ta rinƙa yi, da karatun suratul baqara da sauraron alƙur'ani duk ta rinƙa yi. Wannan bai da wani magani sama da wannan abun da muka yi bayani da kulawa da askar. Aljanu ne a jikinki, shaiɗanu ne a tattare da ke. Kar ku gaji. Ai mutum in yana zuwa wurin likita yana ta duba shi kullum, yana auna shi, ai baya cewa ya gaji. An ɗora mu akan magungunan da kullum sai mun sha magani kafin mu kwanta bacci, amma ba za mu ce mun gaji ba. Ke ma ki ta addu'a, kar ki gaji, insha Allah Allah zai taimake ki kuma zai ƙarfafe ki da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma malam mai gidanki da ya ce ki in kin yi addu'a Allah ya sa, in kin yi magani Allah ya sa, wataƙila ko gidajen bokaye suke zuwa, a yi masa uzuri. Amma babu wani namiji mai tausayi mai jin ƙai wanda matarsa za ta je ta nemi magani na sunna ya ce kuma wai in ta je Allah ya isa. Sai dai na fi zargin wataƙila guraren aljanu take zuwa, ko guraren shaiɗanu, ko guraren bokaye take zuwa. To kuma in haka ne ya fi ki gaskiya, gaskiya bai halatta ki je ba. Ga magunguna nan da addu'o'i nan na baki. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai da gaske ne duk gidan da akwai enlargement, babban hoto kenan, wai Allah ba zai karɓi sallar mutanen gidan ba, kuma mala'ikun rahama ba sa shiga? Wai kuma take cewa ita inda take aiki akwai hotunan 'yan siyasa, kuma a nan mata suke sallah, so ya hukuncin sallar su?
A'a, abin da dai aka ce shine mala'ikun rahama ba sa shiga. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Duk gidan da yake akwai kare, duk gidan da yake akwai hoto a rataye, ko enlargement ko ma ba enlargement ba, mala'ikun rahama ba sa shiga, ko ɗakin waye ko gidan waye. Wannan dalili ne ƙarara da yake nuna haramcin rataye hoto ko a ƙofar gida ko a soron gida ko a gida ko ma a ina ne. Amma ofis dama ai ba wurin sallah ba ne ofis, ofis ai wurin aiki ne kawai. Haka dan mutum ya rataye hoto a ofis ɗinsa, ko mala'ikan rahama ya shiga ko bai shiga ba dai, wannan dai ofis ne. Amma ɗakin kwanciya ko falo na gida, wannan akwai haɗari. Tunda ofis ɗin ma za a so mala'ikan rahama ya shiga idan aikin alheri ake a ciki. Da haka sai ki bar yin sallah a wurin. Amma ba a ce in mutum ya sallah Allah bai zai karɓa ba, ba haka aka faɗa ba. Eh, ba haka aka faɗa ba. Idan mutum ya yi sallah Allah zai iya karɓa, sai dai ya yi saɓo a ciki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yaranta makarantar da suke zuwa sai yaro ya haddace Alƙur'ani ake fara masa littattafai. Shine take tambaya hakan yayi daidai ko ta dinga koya musu a gida? A bata shawara wa yadda za ta ƙarfafa musu yin haddar Alƙur'ani. Allah ya jarrabce ta da yawan rantsuwa, abin yana damunta, wai ya za ta yi ta daina?
Na farko dai, kowace makaranta tana da tsarinta. Wannan tsari ne mai kyau a sa yara su fara hadda Alƙur'ani kafin a shagaltar da su da littattafai.
Idan ya zamanto ba za su ɗau shekaru da yawa da kuma zai zama sun yi shekaru da yawa ba san addini ba, kuma hadda Ƙur'anin ma ba su samu ba. Da haka ina baki shawara ki bar su su ci gaba da haddar su, insha Allah za su gama haddan. To bayan sun gama haddan kuma komai zai zama cikin sauƙi. Duk da kuskure ne wasu malaman islamiyyan su kuma su riƙe yara ya zama iya haddan kawai ake koya musu, ba a koya musu sauran abubuwa na addini. Ya kamata a rinƙa ɗan tsitstsirmawa ko da kaɗan kaɗan ne, ko da lokacin hutu ne. In na ce hutu, ma'ana a cikin hissoshin da ake a ɗan ba da wani awa ɗaya ana koyar da addini, wannan shine yafi dacewa gaskiya. A koya musu tsarki, a koya musu alwala, a koya musu tauhidi, a koya musu fiƙihu. Musamman makarantun tahfiz da ake a tara 'yan mata suna hadda, za ga yarinya budurwa tana gama haddan aure za ta yi, to kuma ta haddace Ƙur'ani amma bata san jinin al'ada ba, me aka yi? Ta haddace Ƙur'ani bata iya sallah ba, me aka yi? Ko ya haddace Ƙur'ani amma ya shiga jami'a bai san abin nan hukuncin ibada ba. Da haka kullum muna ba wa malaman islamiyya da na hadda tahfiz su rinƙa ɗan sirka karatun addini a ciki, wannan yana da muhimmanci. Amma kar ki cire ɗanki, kar ki cire shi, wallahu alam. Na'am.
To za ta iya koya masa a gida ta rinƙa masa?
Ta koya musu, me zai hana mana, amma kar ta cire su a makaranta. Ta koya musu a gida sosai kuwa. Allah ya miki albarka, kina da kishin 'ya'yanki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta yi rantsuwa ba za ta kira mijinta a waya ba, saboda ta yi ta kiran shi da tura mishi saƙo akan abincin su ya ƙare, amma ya ƙi aiko musu da shi. Ba a gari ɗaya suke ba da zama da shi. To daga baya kuma dai ta kasa haƙuri ta ƙara kiran nashi, amma bai ɗauki wayar ba. Shine take tambaya wai za ta yi kafara ta rantsuwar da ta yi?
Akwai kafara mana. Kin rantse ba za ki ba.
Azumi ta ce wai, to na san kuma.
Kin rantse ba za ki abu ba. Allah ya ce duk wanda ya yi rantsuwa bai yi abu ba, zai yi abu bai yi ba. Fa kafaratu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin ko zalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Na farko zaki azumi, ai zaki ciyar da mutum 10, asharatu masakin. Ko kuma kiswatum, a yi musu sutura mutum 10, ki ta ɗinki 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 har mutum 10. Idan babu halin wancan gaba ɗaya, to sai a kama yin me? Sai a azumi. Mun ba da fatawa akan wannan. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin sallar da mutum yayi bai fara da bismillah ba? Bismillahir rahmanir rahim bai fara ba, kawai sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda a baya an yi bayani bismillah ita ce farkon suratul Fatiha.
Yayi kuskure, yayi kuskure da bai karanta bismillah ba a cikin abin nan ɗinsa, kuma bai kamata a ci gaba da yi ba, saboda zance mafi inganci aya ce daga cikin ayoyin cikin suratul Fatiha. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta tun da ta aure shi shekararsa 15, amma Allah ya jarabce shi wai da neman mata. Tun da ta fahimci hakan take addu'a Allah ya shirye shi. Tana nafilfilin dare da na yini amma shiru. Ta ce yaran su huɗu a haka zaman ba daɗi saboda ba cikakken kulawa. Tana jin yana kyautata wa 'yan matan waje na banza kenan. Sannan take cewa tana dai addu'a amma yanzu mijin ya gundure ta. Shine take neman don Allah malam ya bata shawara.
To Allah ya yi, ba za a ce shiru ba kam, duk da dai ta daɗe tana yin shekara 15 malam. Dama wani lokacin akan yi kuskure ne mace ta je ta auro miji mai neman mata, wanda ɗabi'arsa ne. Wannan kuma kullum muna faɗa a karatukan nan da muke, kullum muna faɗa Allah ya jarrabi matan wannan zamani, mazajen suna neman mata. Kusan yau in kashe ma mace ma ba za ta zauna ba saboda mijin na neman mata. To da yawansu dai gaskiya ba za su zauna ɗin ba. Abun bayi da daɗi, munin su ya isa. Kar ki ce shiru, kar ki ƙosa, kar ki gaji, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah. In Allah ya so da Allah zai baki buɗi, kuma Allah bai zai barki haka ba. At least addu'ar taki ba za ta faɗi a ƙasa banza ba, Allah zai kare miki 'ya'yanki. Allah kuma ya kare miki lafiyarki, ya kare miki mutuncin ki, ya je ya ɗebo miki cuta ya zo ya zuba miki a cikin gidanki. Dole ki je ya gundure ki tabbas. To amma dai kamar yadda muka sha ba da fatawa, kina da zaɓi gaskiya. Ko ya gyara ku ci gaba da zama, in kuma kin ga akwai cutuwa to za ki iya nema ya sauwaƙe miki. Wala Allah ki je ki sake sabon aure, ki aure mai addini mai kuma mai kamewa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe daga ƙasar waje take cewa ta kasance idan tana karatun Ƙur'ani, idan an zo wajen azaba ko wajen rahama, tana tsayawa sai ta roƙi Allah wannan Allah ya tsare ta daga azaba ko kuma Allah ya ba ta aljanna. So shine take tambaya, hakan da take ta yi daidai?
Daidai ne, sunna ne ma mai kyau. A sallah ya tabbata a hadisi, manzo Allah idan ya zo ya karanta aya ta azaba yana neman tsari, in ya zo karanta aya ta rahama yana neman Allah ya bashi wannan. To a wajen sallah ma idan mutum ya zo ya yi wannan babu laifi, zai yi abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma zai ƙara mutum khushu'i da kusanci da Allah da tadabburin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ƙara mana imani.
Sai tambayar ta biyu take cewa yanzu wai lokacin Christmas mostly ana kawo, a ƙasar waje take, ana kawo bishiyoyi, irin akwai wani Christmas tree haka ana jejjera su dai. To amma dai suna yin sallah, ita tunda ita kaɗai ce ma ta ce musulma a inda take ma. So ta ce tana yin sallah a wajen, sannan ta ce idan ta je malls haka ita ma mostly tana ɗan duba dai inda ba mutane haka tana yin sallarta. Shine take tambaya, duk ba laifi?
To na farko, duk wanda yake yana rayuwa a wuri da yake aƙalliyar muslima, musulmi kaɗan ne ko ma shi kaɗai ne musulmi a wurin, dole sai wasu abubuwan ba za su yi ba gaskiya. Babu laifi don ta yi sallah a wurin ko ta yi sallah a wani mall, in dai wurin yana da tsafta, babu ƙazanta, babu laifi, za ta iya sallanta ko a gindin bishiyoyin ko a wannan mall ɗin. Kuma muna mata addu'a Allah ya tsare mata imaninta. Allah ya tsare mata imaninta. Allah ya sa ta samu ta gayyato mana wasu da yawa su shiga cikin musulunci. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Kamal da yake zuwa, akwai uncle ɗin shi, yayansa wannan na Annur ɗin nan, ya ce da Allah a sa shi addu'a, wannan shugaban gudanarwa na masallacin, Allah ya masa rasuwa a ƙasar waje, ya ce yayansa ne, a sa sa addu'a, Allah ya ji kansa.
To Allah ya gafarta masa, bani da ma labari, muna fatan Allah ya gafarta masa hidimar da ya a wannan masallaci na Annur, Ubangiji Allah ya kai masa kabarinsa. Kuma shi ma Malam Kamal muna fatan Allah ya bashi haƙuri. ‘Ya'yansa ma muna musu ta'aziyya da ‘yan uwa gaba ɗaya da ma masallacin Annur ɗin gaba ɗaya da ke Abuja. Duka muna yi musu addu'a, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da dangana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya ji ƙan magabatanmu waɗanda suka turo da addu'o'i suke buƙata, Allah ya biya buƙata. Masu ciwuka da larurori Allah ya yaye musu. Muna fatan Allah ya sa mu cika da imani, ya sa mana albarka a cikin uzurorinmu da rayukanmu da tafiye-tafiyenmu da za mu yi. Muna fatan Allah ya sa mana ƙabuli da karɓa a cikin mai kawo mana cikin sauƙi. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyanmu Ubangiji Allah ya tsare musu lafiyansu. Wannan ƙasa tamu Allah ba mu lafiya, zaman lafiya, kwantar mana da hankali. Ya Allah, duk wanda za su tashi hankalinmu su jefa mu cikin firgici, Allah kar ka ba su nasara, Allah ƙara mana imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.